Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba san addini ba. Daga mutum ya dan fara karatu, sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40, irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi, ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan, Bin Bas ya ce ba bidi'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne. Manya-manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganin ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe, a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai dan ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amura in damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a, sai mu zauna, sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan da mun yi, ana shiga masa ce ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai don wani wanda ya saba da kai ya riƙe, sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addini suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai ai tarin gasa. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan, ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi, ka masa adalci. In ba mu da adalci, ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba, ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da maƙiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba, mu masa adalci. Haka addinin Musulunci ya karanta.
A carbi akwai maganganun malamai a kansa. Wasu sun ce bidi'a ne, wasu sun ce ba bidi'a ba ne. Wannan shekaru aru aru akwai wannan, a wannan zamani ma akwai. Wasu sun ce bidi'a ne, wasu ce ba bidi'a ba ne. Ni ina daga cikin waɗanda na goyi bayan malaman da suka ce bidi'a ne, ni ina ciki. Ban kuma taɓa ɓoye ra'ayina akan wannan ba, kamar yadda ka faɗa. To amma ni ban ga muhimmancin da har za a ce akan carbi a zuwa yi muƙabala ba. Da kamata ya yi, idan kai kana da ra'ayin cewa carbi ba bid'a ba ne, sai ka karantar, ka faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka na cewa ba bid'a ba ne. Ni kuma da nake ganin bid'a ne, sai in kawo dalilai da hujjojina, kuma na kawo, sai jama'a su zaɓi dalilin da ya fi musu ƙarfi.
Amma ka ce a zo a zauna a yi mukabala a kai, a lokacin da akwai waɗanda suka ce Sheikh Ibrahim Inyasi Allah ne, baka taɓa kiransu a yi mukabala ba. Akwai mutane da suka ce bayan manzo Allah ya yi wa fati bayan shekara 1150 ko da 200, wai ya haɗu da Shehu Tijjani ya bashi wani abin da za a yi addini. Baka taɓa ce a zo yi mukabala ba. Kai, an ma taɓa tambayansa me hukuncin karanta Salatul Fati, sai ya ce a ji a tambayi masu shi, sai ya noke. Amma an yanzu kuma ka zo akan carbi har kana kiran mukabala. Wallahi Prof ya ban mamaki, ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Na yi underrated intelligent ɗinsa. Wallahi na yi underrated intelligent ɗinsa. Na ɗauka intelligence nasa ya wuce wannan. To amma ka san yadda mutum yake, in ba kowa ya san shi ba, bai san matsayinsa ba. Allah ya ji kan Anas Tawfiq, bai mutu ba, na Ghana. Tun lokacin da naje yake magana akan sa, yake yabansa, na ce Allah sarki, bai san waye Pantami ba, sai yasa bai taɓa zama da shi ba, sai yasa. To yanzu ya gano, har na je na kalubalantarsa. Saboda hakan nan wannan ƙalubale da ya yi, na amsa masa. Ya zo nan tashanka ta Kibla mu tattauna akan wannan matsala, ya kawo hujjojinsa in kawo nawa. Kamar yadda yake faɗa cewa ya amsa goron gayyata, to ya san dai ni ba zan je masallacinsa ba, shi ko ba zai zo nawa ba, ya san ba mai yiwuwa ba ne. Ni ba zan je Abuja masallacin da yake karantarwa ba, shi ko ba zai zo Dutsen Tanshi Bauchi ba. To a zo a haɗu a Kibla live, ya kawo hujjojinsa in kawo nawa. Amma ba irin wannan munazara ta a bashi minti 5, minti 10 ba. Akwai tambayoyin da yake so masa direct, kai tsaye, shi ma ya mun kai tsaye, don natija ta fito, don a samu result. Na amsa masa da babban murya, amma tare cewa amsa da nake yi, na amsa ne don kar ya samu daman cika baki cewan ba amsa masa ba. Amma in ba don haka ba, ni wannan matsala ba matsala ce da ta kai mahada ce a yi mukabala a kanta ba. Kamar yadda na faɗa, akwai maganganun malamai da suka yi a kai, wasu ce bidi'a ne, wasu ce ba bidi'a ba ne. Ni ina goyon bayan waɗanda suka ce bidi'a ne, kuma ina da dalilai na, kuma na sha kawo su ma, jama'a sun ji, na sha kawo su. To amma ban san me ya taso yanzu yake ce ai mukabala ba. Akwai waɗanda suke cewa dalilin da yasa ya taso, akwai waɗanda yake neman ƙuri'arsu, yake so ya gamsar da su a daidai wannan lokaci. Haka nan bari ya ɗan goyi bayan wani abin da su suka riƙe da muhimmanci a wurinsu, saboda ya samu ƙuri'arsu. Kuma masu wannan ra'ayi ina goyon bayan su. Me yasa nake goyon bayan su? Ai abin da ya wuce a baya shi ke tabbatar da abin da ke faruwa a yanzu. A lokacin da ya samu minista, sai da ya zo yake cewa duk abin da ya karantar a baya yarinta ne. A lokacin da ya samu minista, yana so ya kare wannan kujera, ya ce a lokacin da yake karantar ba, yakan kawo aya, yakan kawo hadisi, amma da ya ga da a taɓa kujerarsa, ya ce duk abin da ya karantar a baya yarinta ne. A Qur'ani akwai yarinta, a hadisi akwai yarinta. Kana a lokacin kana da shekara sama da 35, kuma kace yarinta ne. Saboda haka nan dan yanzu ya dawo ya ce za yi mukabala kan carbi, waccar matsala ce, neman kujera ce ta wajen waɗanda suke ba da muhimmanci ma carbi, kuma kowa ya san su. Saboda haka na a taƙaice an amsa gayyatansa, ya zo Kibla FM live ya kawo abin da yake da shi, kuma da masa tambayoyi, ni ma an kawo mun tambayoyi. Ya kawo in kawo. Ba zan je masallaci sau ba zai zo na ba, mu haɗu a Kibla FM. In kuma bai haɗu ba, to yau akwai raddi na musamman da dan masa akan waɗansu maganganu shubuhat ne ya kawo, waɗanda na ji waɗanda suke tare da shi har suna masa kabbara, la'alla ko rashin ilimi, ko don nuna goyon baya, ko rashin fahimta, wanda shubuhat ne. Don warware shi dan masa naƙadi na ilimi akan insha Allahu. Saboda hakan nan, Mr. Fuadu, an amsa gayyata.
Kun ji go.
Da ya ce kowa da kowa, to ni gani na amsa, mu haɗu a Kibla FM. Ni na ce carbi bid'a ne, ba daidai ba ne. Na je na kawo wani misali wai da microphone da me da me. In mu haɗu ka ba da misalin, mu ga da microphone da carbi haka suke, masu jan carbi haka suka ɗauki, haka aƙidar su take game da carbi, daidai ke da microphone. Sai mun zo. Na ji wani ma mai shufa yana cewa kaman aikin hajji ana zuwa da jirgin sama. To za mu ga shin masu riƙe carbi aƙidar su ko tunanin su daidai ne da hawa jirgin sama? Ma ji, duk ma ji. Mu ga shin microphone wa ya kirkiro shi, Wanda ya kirkiro microphone, me aqidarsa game da shi? Jirgin sama, wa ya kirkiro shi? Wanda ya kirkiro, me aqidarsa da shi? Za mu ji carbi kuma, wanda suka kirkiro, me aqidarsu da shi? Duk za mu ji. Tambaya ita za ta bayyana. Don haka dai an amsa masa 100%, mi'a fil mi'a. In kuma bai fito ba, akwai raddi.
Allah kai mu lokaci.
Wannan shine, Mr. Fuadu, a taƙaice.
Mun gode maka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, Allah saka da alkhairi. Kun ji, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun shaida Dr. Idris wai ya amsa wannan challenge nan, wai he's ready, amma a gamu wa gamu on Qibla FM, evidence for evidence, hujja for hujja. Zai yi tambayoyi ne kai saye, shi kuma a mishi tambaya, shi kuma a mishi tambaya. Allah kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh from Qibla FM.
Ahlus sunna ba sa riƙe carbi. Kaji? Ahlus sunna ba sa riƙe carbi don babu Qur'ani, babu hadisi. Babu Qur'ani, babu hadisi. Kar ku ga yawan masu yi, ba a gane gaskiya ta hanyar yawan masu yi. Ba a gane a menene rashin gaskiya shi ma ta ƙarancin masu yi. Dan kaga mutane kaɗan suke yi, kar ka ɗauka cewa wannan ba gaskiya ba ne. Dan kaga mutane da yawa suna abu, kar ka ɗauka dan ganin yawan suka ce menene, ka ce gaskiya ne. Qur'ani duk wanda ya zarga mutane masu yawa ne. Daga yayi magana, qalilun min ibadiyash shakur, qalilun ma hum, qalilan ma tu'minun, qalilan ma tazakkarun, qalilan ma, abin da Qur'ani yake ba, kaɗan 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 kaɗan. Saboda haka nan ba a riƙe carbi. Kaji? Yawwa, wani malami ya je wajen wani masallaci, wai Ahlus sunna ne, wai yana ƙoƙari ya halatta musu carbi. To amma gaskiya kake malam, me yasa kai baka rikewa? Me yasa? A gani a wurin kamar gaskiya ne, ka riƙe carbi. Ka riƙe carbi, malamin sunna ne, ka je wurin Allah da carbi, a tambaye ka wace ka riƙe. Manzo Allah bai riƙe ba, bai ce a riƙe ba. Da me yake tasbihi? Ga su da yatsu. Kuma ce ran tashin kiyama za su ba da shaida kai tasbihi: subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar. Manzo Allah da su yayi, da su ya karantar, sahabbansa da su suka yi, da suka. Duk wani hadisi da kawo kan carbi ƙarya ne, ka hutar maka kanka, ƙarya ne. Ba hadisi ɗaya da inganta. Sai za limamin haramin Makka da na Kaaba da na masallacin manzo Allah, ba ɗaya mai riƙe carbi. Duk wani babban malami Makka da bai ba mai riƙe carbi, saboda sun san aikin banza ne, manzo Allah bai riƙe ba. Kaji? Babu masbaha, babu carbi. Kaji kai? Ka daina dakon banza, ka daina kayan banza, kai da abin da manzo Allah ya hannu. Kar ba kuma ta farkon karatun da muka ce muku ahlus sunna fa su ne sai abin da manzon Allah ya yi suke yi. Kar ku manta da wancan. Aka wata magana suka ga ta yi maka nauyi, yadda kuma manzon Allah bai yi ta ba. Manzon Allah bai riƙe carbi ba, bai taba rikewa ba, bai ce a riƙe ba. Za ka riƙe carbi bid'a ne, ba sunna ba ne. In kuma wani ya ga inda aka ce a riƙe, da Allah ya daga hannu ya ba mu. Eh, ku ba mu. Ga waɗanda suke yi su kaya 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 har ana rata su kawo mana wace su riƙe carbi. Su baye ba su ne ya riƙe carbi ba, har ba ga shi tuta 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 kamar tutar Najeriya, har a kunne ana sakawa. Kaga wani mahaukaci a wuya, wani a kunne, wani a hannu, wani a sitiyari, wani a kan mashin, mahaukaci.
Akwai mai dubu ma.
Akwai mai dubu ma ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga su bayan bidiya ba su da birki, komai yi suke, ba ruwansu manzon Allah yayi bai yi ba, ba ruwansu. Ba su san cewa ran tashin kiyama wallahi za a tambaye ka duk abin da kai. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala yaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Ko ba ka Allah ce ba ne? Malam, karanta.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Kun ji ko? Allah ce wala fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, lallai sai mun tambayi mutane da muka yi musu wahayi gare, sai mun tambaye su, kun bi? Allah ce wala nas'alanna mursalin, mun tambayi manzannin, an bi ku? Allah ce kuma wala naqussanna alaihim bi ilmi, sai mun bai kowa labarin abin da aikata da ilimi, an kowa kowa shi sani. Haka nan duk abin da zaka yi wannan sai an tambaye ka tashin kiyama. Ka riƙe tarbiya ce ka riƙe.